Hure. To da ya hure din sai ko duk babu kura ko kaɗan a hannunsa ko ɗaya a tafinsa, in yayi taimama ta yi ko kuwa sai ya sake bugawa ya samu kura? Falau azala bin nafi jami'a ma alaiha min at-turabi lam yasihha tayammumuhu inda ba'd ahli al-ilm, wa huwa qawlu shafi'i. In aka zamana duk an rasa kuran a hannunsa, suka ce taimamarsa ba ta yi ba. وذهب بعضهم إلى أنه يجوز, wayansu malamai suka ce in yayi taimama, taimama ta yi. Wa huwa qawlu ashabir ra'yi, hatta qalu law daraba yadahu ala sakhratin samma ala gubara alaiha famassaha wajhahu wa yadayhi jaza. Wai da mutum zai ɗauki hannunsa ya buga sakhratu samma, marmaran dutse da babu komai a ciki, in ya taba eh taimama ta yi. Wal awwalu aula li qawlihi subhanahu wa ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiban, kunufi kasa mai tsarki. Qala Ibn Abbas as-sa'id huwa at-turab, abin da ake cewa as-sa'id shine kasa. Waruya an Huzaifa, ya ce an rawaito daga sayyidina Huzaifa al-Yamani, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ju'ilat lana al-ardu kullaha masjidan wa ju'ilat turbatuha lana tahuran idza lam najid al-ma'a. Ju'ilat lana al-ard kullaha, wai duk kasa, kullaha, ma ma'ana kullaha? Dukkan kasa. Eh, ina mana dukkan kasa? Duk inda kasa take, ko a duk dangin abin da ya fito kasa? Eh, duk dangin abin da ya fito kasa, kaman kanwa, kaman gishiri, kaman meye da meye, duk an yi taimama akan su ma ta yi. Eh, eh, saboda me? Eh, to amma in aka taba ai ba za a samu kura ba a hannu. Kanwa za a iya samu, amma gishiri fa, ƙasar gishiri. Eh. Wal awwalu aula liqawlihi subhanahu wa ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiban. Qala Ibn Abbas as-sa'id huwa at-turab, as-sa'id huwa at-turab. Ma'ana mazhabi Ibn Abbas ya ce as-sa'id at-turab, abin da ake ce ma kasa, kasa shikenan. Wannan bai hada da duk abin da ƙasar ta haifa ba. An fahimta? Da ya ce waruya an Huzaifa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ju'ilat lana al-ardu kullaha masjidan wa ju'ilat turbatuha lana tahuran idza lam najid al-ma'a. Yace khassa turaba bi kaunihi tahuran. Wa an hadha qala ash-Shafi'i, ya ce akan haka Imamu Shafi'i ya ce la yasihhu tayammumu bizirnikh wan nawra wal jis wa nahwihi. An fahimta? Az-zirnikh hajarun ma'rufun kathirul alwan yukhallatu bil kalas, hajarun ma'ruf yana da kala kaloli, wai ana hada shi da abu a aske gashi a jiki, shine ake ce ma azzirnih kenan ko. To wani lokaci ba wuce ce dan dakuwa, wani ya ce kaza, yasa ba ma son zaɓen suna, sai mu kawo sifar yadda ake ke suna, yadda sifar take a garin ku ake ba shi suna, sai ka ba shi suna kenan ko. Eh, wasabikha ardu mal kanwa kenan ko, wal batha'in wan naura farar kasa kenan, wal jis siminti wa nahwihi. Inna ma yajuzu bima yaqau alaihi ismu turab min kulli ardin sabiha. Yace ya halatta akan duk abin da ake ce ma at-turab, kasa, kasa kenan ko, sabakhiha wa madariha ko. Wa bathaiha wa ghairihi ma ya'laku bil yadi minhu gubaru. Tarifin da malam ya faɗa haka shine duk waɗannan dangogin ƙasa din wanda in zaka taba hannu tafinka ya ɗebo, tafin hannunka ya ɗebo Kura ya ce duk in aka yi taimama aka yayi. Wasu malamai suka ce a'a, sai dai kasa din. To shine malam ya ce wajawwaza ashabur ra'yi at-tayammum biz-zarnikh wal jis wan naura wa ghayriha min tabaqatil ardi. Yace waɗannan duk dangogi ne na kasa, duk abin da aka yi da shi yayi. Lima ruwiya an Jabirin, saboda abin da aka rawaito daga sayyidina Jabir, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah ce ju'ilatil ardu masjidan wa tahura. Ju'ilatil ardu masjidan wa tahura. Wai mai kenan? Eh, kasa wa tahuran ko. Wa hadha alhadith mujmalun, ya ce wannan hadisi akwai ijmali a ciki. Ina ijmalin da ke ciki, ina tafsir? Wa hadisu Huzaifata mufassarun, hadisin Huzaifa shi ya fassara wannan da ya ce kasa din. Ina hadisin Huzaifa ya ce me? Ju'ilat lana al-ardu kullaha. Me bambanci tsakanin hadisin Jabir da hadisin Huzaifa? A'a, kullaha, kullaha, duk dangin kasa in kai taimama, taimama ta yi. Amma wani hadisin Jabir ya ce kasa, ba haka ba ne ba? Wannan wace kasa, duk dangin kasa in kai taimama a ciki yayi. Kai to in mutum ya samu kanshi inda yake tiles ne kuma fa, in ya zama na tiles ne kuma fa, an gyara wurin an sa tiles. Eh, akwai kura. Kamar ka ce in tiles ne taimama ba ta yi ba kenan. Don ka ce akwai kura, in ba samu kura ba fa, in ba samu kura ba fa, eh, ta yi. Ya ce akwai kura, mana shi al-mu'tabar huna kura ko tiles? Eh, abin da ya fada kura kenan ake nufi, ba haka ba ne ba? To in ba samu kuran ba fa, ga tiles ne an share, an goge, an wanke ma da ruwa, wurin ya zai yana kyalli, sai kai me? Eh, ga eh, saboda me? Eh, saboda me? Tiles din da me aka yi? Ƙasa ce ko? To ya aka yi ta zama tiles ne zama baki da fari da ja da menene? Sarrafa shi da me? An hada shi da me? Ya cire shi daga asalin shi na me? To ya zai yi? Eh. وفي حديث عمار دليل على أن التيمم ضربة واحدة للوجه والكفين. ويتيمم ضربة واحدة للوجه والكفين إن أن ياي. وهو قول علي وابن عباس وعمار، ومن التابعين قول الشعبي وعطاء بن أبي رباح ومكحول، وبه قال الأوزاعي وأحمد وإسحاق وجماعة من أصحاب الحديث. وما روي عن عمار أنه قال، يتي أبند أكا رويت لغا عمار يتي تيممنا إلى المناكب، مي تيمما هر إزوا كان كافدا. فهو حكاية فعله، yana ba da labarin shi abin da ya yi ne, ba ya rawaito daga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Lam yanqulhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Qala al-imam kama haka an nafsihi, kama haka an nafsihi at-tamaqquq fi hal al-janaba, kaman yanda ya ce lokacin da ya janaba bai san cewa janaba al-wajh wal kaffaini suna wadata ba, ya ce sai azanci ya ce ai janaba ta shafi jiki duka ne, sai birgima a cikin kasa. Ai wannan manzo Allah ya tabbatar da shi akan haka? Bai tabbatar da shi akan haka ba. Haka suka ce taimama da ya ce har zuwa kafada ɗin nan ba daga manzon Allah ya ɗauko maganar sa ce, yasa ba la yutabar.
فلما سأل النبي صلى الله عليه وسلم وأمره بالوجه والكفين انتهى إليه وأعرض عن فيله. Da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba sai ka yi birgima a cikin kasa ba, in ka shafi ka taba kasa ka shafa fuska da hannu tafukan ka guda biyu taimama ta yi. Sai rabu da wancan din ya ɗauki abin da manzon Allah ya faɗa. Ashe cewa su yi taimama zuwa kafada din ba daga manzon Allah ba ne, sai a ajiye wannan sai a ɗauki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. وذهب جماعة إلى أن التيمم ضربتان، ضربة للوجه وضربة لليدين إلى المرفقين. ويسمع لما يسكت تيمم bugu biyu ake yi, ka buga na farko a shafa fuska, na biyu kuma a shafa hannaye guda biyu. Wa huwa qawlu Abdullah bin Umar, ya ce mazhabin Abdullah dan Umar kenan, wa Jabir, wa min at-tabi'ina qawlu Salim bin Abdullah bin Umar والحسن وإبراهيم النخعي، وبه قال مالك، مذهب إمام مالك كينا، وسفيان الثوري وابن المبارك والشافعي وأصحاب الرأي، واحتجوا بحديث ابن الصمة. Sun kafa dali hujja da hadisin Ibn Simma. Menene hadisin shi? Yace wa huwa ma akhbarana Abdul Wahhab bin Muhammad al-Kisai قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم ابن محمد عن أبي الهويرث عن الأعرج عن ابن السمة قال عن ابن السمة قال مررت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول. Yace na wuce wurin manzo Allah, manzo Allah yana bauli sallallahu alaihi wasallama. Fa sallamtu alaihi, daga nesa sai na yi manzo Allah sallama. Falam yarudda alayya hatta qama ila jidarin fa hattahu bi asan kanat ma'ahu. Sai da ya tashi yaje ya tone garu gaba da gaban shi. Dama ai ba siminti ba ne, ba tiles ba ne, kasa ne. Sai manzo Allah ya tone garin, ya kankare garin, sun sa'an ne ya taimama. ثم وضع يده على الجدار فمسح وجهه وذراعيه ثم رد علي. Shi suka ce wannan hadisin ba sahihi ba ne. Iza la yu'tabaru bihi ko. هذا حديث حسن وفيه الفوائد، منها وجوب مس اليدين إلى المرفقين، وهذا أشبه بالأصول، والأول أصح في الرواية هو مس الوجه والكفين. أبن في إنغانشي كينا. ومنها سكتي وتمسألة كما أن التيمم لا يصح ما لم يعلق باليد غبار التراب. Yace taimama ba ta inganta sai in an samu ƙura a tafinka da ka buga kasa ɗin. لأن النبي صلى الله عليه وسلم حتى الجدار بالعصا. Yace manzo Allah sai da ya kankare bangon saboda farkon ya bushe, da aka kankare to ciki akwai kasa, in aka taba za a samu kura a hannu. Walau kana mujarradu darbi kafiyan lakana la yahuttuhu. Wa minha istihbabu at-tahara li dhikrillah. Yace ana son mutum in zai ambaci Allah yayi tsarki, ana so ne, ba dole ba ne. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر الهاشمي قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أحمد بن إبراهيم أبو علي الموصلي قال حدثنا محمد بن ثابت العبدي قال حدثنا نافع قال يتي انطلقت مع ابن عمر في حاجة إلى ابن عباس. Ni da Ibn Umar mun je saboda wata buƙata wurin Abdullahi dan Abbas. Faqad Ibn Umar hajatahu, Sayyidina Umar sai je ya kewaya ko ya bawali ko menene. Wa kana min hadithihi yawma idhin an qala marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sikkatin min as-sikaki. Manzo Allah, wani mutum ya je shige manzo Allah a loko yana tafiya. Wa qad kharaja min gha'itin aw bawlin fa sallama alaihi. Ya ji ya bawli ya gama, sai wani mutum ya yi masa sallama. Falam yarudda alaihi hatta kada ar-rajulu an yatawara fi sikka. Bai amsa mishi sallaman ba, mutum yana tafiya dai sai da ya kusa kurewa a lokacin inda yake tafiya. Daraba bi yadayhi ala al-ha'iti, sai ya ɗauki hannayensa ya buga kasa ya karkade sai ya taimama.
ومسح بهما وجهه ثم ضرب ضربة أخرى فمسح ذراعيه. Duk wayannan hadisai da ake kafa hujja za a shafa fuska da hannaye guda biyu, duk wayannan hadisi darbatun wahidatun lil wajhi wal kaffaini ta sabi inganci. Thumma radda ala rajuli salama, sannan sai ya amsa sallama. Wa qala innahu lam yamna'ani an arudda alayka salam illa anni lam akun ala tuhrin. Wannan hadisin ma da'ifi ne. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر الهاشمي قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن الحسن عن هضين ابن المنذر عن المهاجر بن قنفذ أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول فسلم عليه. يا زوزي وشيء من الله نبول شيء مش سلم، فلم يرد عليه حتى توضأ. Manzo Allah bai amsa sallama ba sai da ya alwala. Thumma atazara ilaihi wa qala, sa'an ce mishi abin da yasa kaga ban amsa sallama ka ba, inni karitu an azkura Allah illa ala tuhurin aw qala ala taharatin. Wannan hadisin sahihi ne ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama i'tazara lahu, wani zai gaishe shi bai amsa gaisuwan ba, zuwa can kan ya gama tafiya sai ya taimama sai ya amsa, ya ce kaga abin da ya sa ka ji na yi shiru, ba na son na ambaci sunan Allah ne sai da tsarki, ba na ba wulakanci ba ne, ba na ki amsa gaisuwanka ba ne. Sallallahu alaihi wasallama. An fahimta? Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. In ba waɗannan aka biyu ba aka bi ba, to wahalar da za a ta yi a cikin rayuwa tana da yawa. An fahimta? Cewa yayi fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. In ba wannan ka ɗauka ba, wallahi za ka yi wahala a cikin dare. Sannan kuma ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. In ba wannan karki ba, wallahi za ka wahal da rayuwanka a banza a wofi. An fahimta? Sa'an nan kuma ce ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt, Allahumma fashhad. Wa'annan ka ɗauke su ka ajiye, duk wani abin da aka zo aka ce bayan manzon Allah ya koma ga ubangijin shi ya zo ya ba jikan shi wani abu, wallahi ƙarya ake. Kowa ya faɗi wannan magana, wallahi ƙarya ce, ƙarya ce. Sai ko cikin mafarki ko a farke, da wannan duk ƙarya ake, ba su da tasiri, ba su da alaka da addinin musulunci. Addinin musulunci shine abin da ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimakum dinakum. Ya aka yi? Istala alaina rajulun shadidu bayadi kaza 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 wa qala ya Muhammad akhbirni عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله إلى آخره. أخبرني عن الإيمان، الإيمان أخبرني عن الإحسان. سيدا أكي ونندو أكا جمع سي منذ الله أتدرون من السائل؟ وترواية فإنه تبسشي جبريل أتاكم يزومكم يعلمكم دينكم، يسند menene addininku. Fama lam yakun duk abin da ba addini ba ne wannan lokacin, wallahi ba zai taba zama wa addini ba. Kare ana bata lokaci. Yasa duk hayaniya da rigima wallahi cikin abin da suka zo daga bayan waɗannan. Fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Alaysa kadhalik? Ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt, Allahumma fashhad. To duk wani abin da ya zo daga baya ba shi cikin Allahumma fashhad. Ko yana ciki? Yana cikin ala hal ballagt, yana cikin fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, yana cikin al-yawma akmaltu lakum dinakum. To duk hayaniyan da kaga ana yi game da addini, wallahi abin da ya fito bayan wa'annan ne. To shi yasa kada ka ɓata lokacinka, ƙoƙari kai. Shi sa to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi sai ce abdu abdu alaiha bin nawajiz, wa'annan abin da kuka gansu kada ku yi sakaci da su, wallahi za ku zo ku sha wahala. Za a zo a bubbuge su a kawo muku waɗanda ake so a saka. Shi kenan kuma ka ruɗe kenan, haka je ka haɗu da Ubangiji. Allah ya kiyaye. An fahimta? Me za ka yi rubu? Fa innahu Atakum yu'allimukum dinakum. Allahumma fash'ala hal ballagt, Allahumma fashhad. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Duk abin da ya zo bayan wannan ba zai shiga cikin akmaltu lakum dinakum ba, ba shi cikin raditu lakum islam dina, ba shi Allahumma fashhad. Yasa kar ka bata lokacinka, hayaniya ce ake yi baki ɗaya, kuma duk an gina su ne saboda son duniya kawai, son duniya ce kawai. Eh. وروي عن ابن عمر قال: مر رجل على رسول الله فلم يرد عليه. ففيه بيان أن رد السلام وإن كان فرضا واجبا فالمسلم على الرجل في مثل هذه الحالة مضيق حظ نفسه فلا يستحق الجواب. Aka ce da yake amsa gaisuwa wajibi ne, to amma wanda ya zo ya gaishe ka a cikin wannan hali ya tuzatar da haƙƙinsa, ya sarayar da haƙƙinsa, ba wajibi ba ne ka amsa masa ba. وفيه دليل على كراهية الكلام على قضاء الحاجة حيث لم يخبره ولم يعتذر إليه قبل الفرج. فيه دليل على كراهية الكلام على القضاء. Yace an karhanta mutum na bawali ko yana biyan buƙatar su tsuguno yayi magana, ya ce karahiya ce ko. وفي الحديث دليل على أن من أراد ذكر الله في الحضر وهو على غير طهارة ولا معه أنه يتيمم. Wanda yake so ya alwala don ai ambaci Allah in babu ruwa sai ya taimama. Wa qala al-auza'i, to sai ya kawo wata mas'ala kuma a nan, sai ka sa alama, sai ka sa alama a nan kenan, ka ce kiyaye lokaci rukuni ne ko a shara'i ne, kiyaye tsarki shara'i ne, alaisa kazalik? Kiyaye lokaci sharaɗi ne, kiyaye tsarki sharaɗi ne. Me bambanci tsakanin sharaɗi da rukuni? Sharaɗi kafin ka shiga cikin ibadan ne, amma rukuni a cikin aikin kake rukuni. An fahimta? To sai mutum ya samu kan shiga shi nan ya wayi gari dab da rana ta fito lokacin sallah asuba ya wuce, dab da rana ta faɗi lokacin sallar magruba ya wuce. Ga ruwa, in ya ce zai alwala ko wanka rana za ta faɗi ko rana za ta fito, wannan lokacin ya wuce kenan. Sai ya yi taimama ya yi sallar, shi ne ya fi, ko kuwa a'a ya ne ya nemi ruwan ko da lokaci ya fita? To malamai suka ri juna ilimi gida biyu, wanda suka ce almuhafazatu ala alwaqt aula min almuhafazati ala tahara, suka ce sai yayi taimama yayi sallah. Wanda suka ce almuhafazatu ala tahara aula min almuhafazati ala alwaqt, suka ce sai ya je neman ruwan ko da lokaci ya fita, don cikin neman ruwan ya je lokaci ya fita, cikin ibada yake lokaci ya fita. To wanne ne ya fi ƙarfi? A gashi an faffada an tattauna. Ka cewa yayi qala al-auza'i, malamai suka faɗa, ba sai manzon Allah ya faɗa ba. Shi yasa aka kawo maka suran guda biyu, sai kai ma ka yi tunani, kwakwalwanka ai ba ta cin tuwo kaɗai ba ce, kai ma kana ka yi tunani. Wayannan matsaloli ne masu wahala. In za ka zo tashi ka je ka rufe littafin ga ka zo, za ka zo ma'ana za ka ci amanan addini. Kai ma sai ka je ka zauna, malaman wannan ya ce kaza, don abin da ka karanta shi ne fiqh mazhabul maliki, abin da ka karanta shi ne mazhabin malikiya. To ya zo yana kawo maka, yana tattaro maka duk baki ɗaya, sai ka zauna kai ma ka yi karatu, ka yi la'akari, ka yi tunani, ka yi tadabburi, ka yi ta'akkuli cikin wannan matsala. To wannan matsala da malamai suka ce in mutum ya wayi gari ga dab da rana ta fito ko dab da rana ta faɗi magaruba kenan bai yi sallah ba, in ya ce zai ɗebi ruwa ya alwala ko ya wanka lokaci zai wuce, to yaya zai yi? Sai ka ce waɗansu malamai sun ce sai ya taimama ya sallah, sallarsa ta yi, don kiyaye lokaci ya fi muhimmanci da kiyaye tsarki. Ƙa'ida ce. Wayansu suka ce a'a, sai ya je ya nemi ruwan ko ya je alwalan ko wankan ko da lokaci zai fita. Me yasa? Ai neman ruwan da ya je yana alwalan shi ma cikin ibada yake, shi yasa kiyaye tsarkin shi yafi. Duk wanda kai kuma fa, wanne ne za a zaba? Wanne ne yafi ƙarfi a wajenka? Eh? Eh? Mas'ala ce al-muhafazatu ala al-waqti aula am al-muhafazatu ala tahara. Fa qa'ilun al-muhafazatu ala tahara aula, la budda an tatatahhar walau kharaja al-waqt.
Wal qa'il bi anna al muhafaza ala al waqt aula, la budda an tatruka al wudu wa tatayammam. Taimama sakan ɗaya ne, ai ka gama taimama. Kafin ka yi alwala ka wanke nan, ka wanke nan, ka rana ta farko ko nemi ruwa ko ka yi wanka, ba shi kenan ba. Matsala ne duk aka gina su akan ka'ida, sai kai ma ka yi tunane ka gani a cikin imani ko wanne ne ya fi kwantar maka da hankali, ba shi kenan ba? Eh? An kawo hujja ne? Eh? A'a. To maganan malamai aka ce ijtihadi ne, ijtihadat ne. Eh? To za mu gani ko. Wa qala al-auza'i fi al-junub idha khafa tulu' ash-shamsi law iktasala salla bit-tayammum. Imam al-auza'i ya faɗi haka. Wa qala ashabu ar-ra'yi idha khafa fawta salati al-janaza aw salati al-eid law ishtaghala bil wudu'i salla bit-tayammum ma'a wujud al-ma'i. Abin da yasa ake wannan magana duka, ba zai taba yiwuwa a yi taimama ba ga ruwa. Matukan akwai ruwa babu zancen taimama, sai dai ba shi da lafiya ga ruwa yana kallo ba zai yi ɗauka ba, ba wanda zai kawo masa. Ba shi da lafiya, in ya ɗauki ruwa ya amfani da shi zai mutu ko zai samu ta'akhurul dur, zai cutar, za ta cutar da shi. To shi ne aka ce za a iya barin ruwa a yi taimama saboda me? Saboda ga larura. Alaysa kazalik? Eh. ولم يجوزوا صلاة الجمعة بالتيمم مع وجود الماء. Sun ce in ana sallan janaza kana gani kafin kai alwala an idar da sallan janaza sai kai taimama ka bi. Alaysa kazalik? Amma walam yujawzu, amma ba su halatta sallan juma'a, ka zo sallah za ta wuce ka sallar juma'a, suka ce sai kai alwala ko za ta wuce ka ne, ba sai ba za ka yi taimama ba. Wa in khafa fautaha ma'a kauniya akada min salatil janaza wal eid, suka ce tare da cewa in kana gudun kar sallar juma'a ta wuce ka, suka ce dole sai kai alwala, tare da cewa sallar juma'a ai tafi muhimmanci da sallar idi da sallar janaza. Alaysa kazalik? Fala yajuzu inda Shafi'i ada'u salatin ma bitayammum wa huwa yaqdiru ala alwudu'i. Imam Shafi'i ya ce ba yadda za a yi mutum yayi taimama ko da menene ko da wace hujja dai, matukan akwai ruwa. Fa in lam yajid fil misri ma'un salla bitayammum, in ba a samu ruwa ba to sai yayi sallah da taimama bil misri ma'un. Yanzu za a yi sallah masallacin nan, duk tankin ruwa babu ruwa, inda bohol ba nefa da za ta daga ruwa, ba ruwa duk masallaci, ya za a yi? Sai a duba makota akwai ruwa ko babu? Babu. Na wannan ma babu ruwa, babu ruwa. To daidan ina za a saya? Sai ka je har ka buga? In ka ce a'a sai ka faɗi abin da yasa, in ka ce eh sai ka faɗi abin da yasa. Eh? A tafi nema. Eh? Suka ce a tafi nema, a je hakura nema? Eh? Eh? Ko ka buga ba za a je ba za a taimaka a yi sallah. To saboda me? A'a, ba lokaci ba ai. Ba lallai ne ba za ka yi tafiya har biyu ke ka je ka nemi ruwa ka dawo lokacin sallah na. Abinda ake nufi shine ba za a yi taimama ba matukan ga ruwa. To ruwa kuma da aka tashi yin sallan ba a samu ruwa ba a masallaci, tankuna duk ba ruwa, gidajen da ke kusa da masallaci duk babu ruwa, to yaya za ka yi? Sai ka tsallaka ka je zakara, ko ka je ka buga, ko ka je me da me da me ne, ko ya isa ka yi taimama don an ce ka nemi ruwa. Eh? In ba a samu ruwa ba daidai ina? Eh? A inda yake.
Saboda hadisin nan na manzon Allah da ya fito ya ga wannan, saboda hadisin manzon Allah da ya fito ya ga wannan bawan Allah a gefe ana sallah, shi baya sallah a cikin mutane.
Eh?
Annabi ya tambaye shi ya ce, kai me yasa ba za ka yi sallah tare da mutane? Ya ce ai ba ni da sallah saboda rashin ruwa. Sai annabi ya ce masa, me yasa ba za ka yi ba? To hakan ya yi cewar
A ce babu ruwa, babu ruwa. Akwai bambanci tsakanin babu ruwa da ban samu ruwa ba. Me bambanci tsakani?
Wanda ya ce wanda babu ruwa.
Eh.
Ya je ya nema ma. Ya ma nema bai samu.
Wa ada idza qadara ala al-ma'i. Imam Shafi ya ce in bai samu ba sai taimama, in ya samu ruwa sai ya sake sallah. Wa bihi qala Ata'un innahu yusalli bit-tayammumi, wa kadhalika qala Shafi'i idza lam yajid ma'an wala turaban salla li haqqi al-waqti. Idza lam yajid ma'an, in bai samu ruwa ba, wala turaba, in kuma babu kasa da zai taimama, yana ina kenan? Yana jirgin sama, yana cikin jirgin sama. Jirgin sama ba ko inda ake tafiya, don in ka ta lalaba za ka samu kura, ba haka ba ne ba? Eh? In yana cikin ruwa ya zai yi? Eh? Yana kan bishiya, akwai kura kan duk ganyen da ka karkade za ka ga kura. In yana cikin ruwa, in ya sa hannu kasa zai debo yashi. Za a yi taimama kan yashi ko ba za a yi ba? To yashin da aka debo cikin ruwa dangin kasa ne? Eh? Eh? A'a. Eh? Cikin ruwa aka ɗebo fa. Ba haka ake faɗa ba, su wurinsu akwai bambanci. Yashin kanta ai yashin guda biyu ne. Akwai yashi mai laushi wanda ke, akwai yashi wanda ko ka taba ba za ka samu kura ba a hannunka, mai girma, masu abin nan mai tsakuwa. Eh? A tsakuwa ya za a ce mu tsakuwa yashi. Fa in lam yajid ma'an wala turaban salla li haqqil waqti. In babu ruwa ba kasa, yayi sallah li haqqil waqti. Wai me kenan? Don ya kiyaye me? To don ya kiyaye lokaci. Sa'an nan kuma sai suka ce thumma a'ada idza qadara ala ahadi tuhurain. Sa'an nan ya samu ruwa ko kasa sai ya sake sallah. Shi kuma ka'idan abin da muka karanta shine a'ada fil waqti, a'ada ya ce wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatun, ba dole ba ne. Kun manta da malikiya? Wa qala al-Hasan fil marid indahu al-ma'u wa la yajidu man yunawiluhu. Al-Hasan al-Basri ya ce mutum ne ba shi da lafiya, Allah ya kiyaye, gashi da ruwa amma ba zai ɗauka ba, kuma ba wanda zai miko masa ruwa. Tayammama, sai ya taimama. Ya zai yi taimama kenan? Yana kan gadon asibiti, ya zai yi taimama? Eh, bango asibiti yanzu aka fenta, aka shafa, aka yi fenti aka yi, ba kura da ta tafa. Akwai inda kasa sai sauko kan gadon kenan. Tayammama. A'a, ba zancen ba za a rasa ba. In an rasa fa, za a iya kawo masa dutse a ajiye masa wajen kansa, in ya tashi ya lalaba dutse ya taimama. Zai yi taimama? Ta yi? Ta yi? Ya aka yi shiru na? In aka kawo dutse aka ajiye masa ya shafa dutsen, taimama ta yi? Shi kenan. Eh? Eh? Wa aujaba ashabu Shafi'i i'adata as-salati idza qadara ala man yunawiluhu al-ma'a. Shafi'iyya suka ce in daga baya samu wanda zai bashi ruwan, to sai alwala ya sake sallah. Fa amma man salla bit tayammumi fi safari li adami wujudi al-ma'i, wani matafiyi da ya salla da taimama saboda babu ruwa, aw tayammama li maradin, saboda ko ya taimama saboda wata cuta da ake tsoron za ta cutar da shi, mukhufin aw makhufin fi safari aw al-hadari, thumma bara'a. Mutum ne ba shi da lafiya, ana tsoron in ya taba ruwa wannan cutar za ta cutar da shi, ko za a samu jinkirin waraka, ko za a menene da menene, sai ya yi taimama. To sai ya yi taimama, sa'an nan sai samu lafiya. Au qadara ala istimal al-ma'i, Ko zai yanzu ya samu lafiya zai yi amfani da ruwa, fala qada'a alaihi, aka ce ba zai sake sallan ba, ba zai rama sallan ba. Sawa'an kana junuban aw muhdithan wa sawa'an kana alwaqtu baqiyan aw fa'itan, ya ce ko da akwai sauran lokaci ko lokacin ya wuce. Wa huwa qawlu aktsari ahli al-ilmi, wa huwa qawlu aktsari ahli al-ilmi. To mecece hujjar kan cewa in ya taimama yayi sallah sa'an nan sai aka ga lokacin kuma bai wuce ba? Sai suka ce ruya an ibn Umar, an rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda, ya ce annahu aqbala min al-jurf hatta idza kana bil mirbad, ya tafo daga Jurf ya zo Mirbad, tayammama famasaha wajhahu wa yadayhi, sai ya tayammama, wa sallal asra, sai sallar asr. To sai suna tsammanin cewa ko lokaci ya kure ne rana za ta faɗi. Thumma dakhala al-madinata wash-shamsu murtafi'a, sai suka shigo Madina ga rana tana nan har yanzu bata faɗi ba. Walam yu'id as-salah, bai sake sallah ba. Wannan hadisin kuma sahihi ne. Wa hadha qawlu Sa'id ibn al-Musayyib wa Sha'bi, wa ilayhi dhahaba Malik wa Sufyan wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ashabu ar-ra'i. Wa dhahaba qaumun ila annahu yu'idu in kana al-waqtu baqiyan. Wayansu malamai suka ce matukan akwai sauran lokaci yayi alwala ya sake sallah. Wa huwa qawlu Ata'in wa Tawus wa Ibn Sirina wa Makhul wa Zuhri. Fa amma idza wajada al-mutayammim al-ma'a fi khilal as-salati yutimmuha, ay mutun yayi taimama bai samu ruwa ba, me ke sa ayi taimama? Rashin ruwa. Sai da kai taimama ka fara sallah sai ga ruwa ya zo, an samu ruwa, to ya za ka yi? Fa amma idza wajada al-mutayammim al-ma'a fi khilal as-salati yutimmuha inda ba'd ahli al-ilmi, wa huwa qawlu Malik wa Shafi'i. Yace tun da ka taimaman da kai rashin ruwa yasa kai taimaman, kai abu hakkinka ne kai taimama, kana da hakki kai taimama. To da kai Allahu akbar kana cikin raka ta farko ko ta biyu sai ga ruwa ya zo, suka ce sai ka ci gaba da sallarka, sallah ta yi. Wa dhahaba jama'atun ila annahu yasta'nifu as-salata bil wudu'i, wai suka ce a sai ka yanke sallan kai alwala ka sake sallah. Wa huwa qawlu ashabir ra'yi. Wa dhahaba jama'atun ila annahu idza dakhala waqtu as-salati wala ma'a ma'ahu. Wayansu malamai suka ce in lokacin sallah ya shiga, yanzu lokacin sallah ya shiga wajibi ne kai sallah ba ruwa, wa kana ala raja'in min wujudil ma, amma yana kyauta zaton zai samu ruwa, yu'akhiru as-salata min awwal al-waqt, zai jinkirta sallar, kada ya sallan a farkon lokaci. Idan lokaci sallah na da lokaci, farkon lokaci da tsakiya da ƙarshe duk cikin lokaci ne, sai dai aka ce wannan yafi farkon lokaci yafi. To amma kai da baka samu ruwa ba, aka ce kar ka yi gaggawan taimama tunda kana kyauta zaton za a samu ruwa farkon lokaci, sai ka zo lokaci na biyu zuwa ƙarshen lokaci, dab da lokaci ya ƙare in baka samu ba, dab da lokaci ya wuce in baka samu ba, to sai ka yi taimama. Wa huwa qawlu Ata'in wa bihi qala Malik wa Sufyan wa Ahmad wa ashabu ar-ra'yi, wa huwa qawlu Shafi'i. Wa dhahaba qaumun ila annahu yu'ajjilu as-salata bit-tayammumi. Wani suka ce ai tun da ba a samu ruwa ba farkon lokaci din sai taimama ya sallar shi. Ruya an Ibn Umar annahu aqbala min al-jurf, hadisin da muka karanta, hatta idza kana bil mirbadi tayammama wa salla al-asr, sai tayammama suka yi sallar al-asr, thumma dakhala al-madina wash-shamsu murtafi'atun wa lam yu'id as-salata. Sannan aka shigo Madina rana bata faɗi ba, amma ba su idan da ba su sake sallah ba. Ina mana aka shigo Madina rana bata faɗi ba? A cikin Madina akwai ruwa, ba haka ba ne ba? Ba a ce su sake su yi alwala su sake sallah ba. Fa amma idza kana la yarju wujud al-ma'i, amma in ba shi ba kyauta zatun zai samu ruwa, fa dhahaba qaumun ila annahu yu'akhiru aidan. Qala az-Zuhri la yatayammamu hatta yakhafu dhahab al-waqti. Imam Zuhri ya ce ba zai taimama ba sai in ya ji tsoron lokaci zai fita. To suka kawo wata matsala kuma, wal jarihu, mutum kuma ke da miki a jikin shi, ya samu rashin lafiya, Allah ya kiyaye. Idza qadara ala ghasl ba'd a'dha'i taharatihi alayhi an yaghsila as-sahiha wa yatayammam li ajli al-jarih. Wai in jikin bashi da lafiya ya sami miki ko kuna ne ko menene, Ruwa ba zai iya taba ruwa ba, wasu abubuwa, wasu ɓangaren jikin shi. Aka ce aiki sai ya taimama. In zai iya wanke wani wuri sai ya wanke, inda ba zai iya ba sai ya masa, sai ya taimama. In ya taimama ya hada biyu kenan. Sawa'an kana aktharu a'da'ihi sahihan aw jarihan, sawa'an jikin mafi yawan jikin shine ke da miki, ke da kurajen, ko kuwa a'a kaɗan ne inda kurajen yake, sai ya ɗebi ruwa ya taba inda zai yi ya taba, sa'an ya taimama, ya hada biyu kenan. An fahimta? Ana fahimtar mazhabin malamai. Wa'annan duk ijtihadiyat ne, ijtihadat ne suke yi. In ka je ka ji tsoron Allah, ka zauna ka hana kanka bacci, ka kiyaye abin da suka faɗa, duk sa'an da fatawa ta zo sai ka duba ka gani wannan matsala nasiya mansusun alaiha ne ko ijtihadiyya. Ai wannan matsala ce mansusun alaiha, fa aina nas, ina nassi, shi kai aiki da shi. Ai wannan matsala ijtihadiyya ce, malamai ne suka ijtihadi. To kana da iko ka ɗauki kowace matsala a cikin ijtihadiyat saboda kai fatawa a kai. An fahimta? To menene hujjan wannan magana? Lima akhbarana Umar ibn Abdul Aziz قال حدثنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا موسى ابن عبد الرحمن الأنطاكي قال حدثنا محمد بن سلمة عن الزبير بن خريج عن عطاء عن جابر قال يتي خرجنا في سفر فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه. Yace mun fita muna tafiya a cikin mu, cikin jama'a da muke tafiya, sai dutse ta zo ta yi ma wani rotse a kanshi. Fahtalama, sai kuma ya kwanta garin bacci, sai ya mafarki, ga kai ya samu rotse, ga shi kuma ya mafarki janaba ta same shi. Fasa'ala ashabahu, sai tambayi su abokan tafiyarsa, ya jama'a, zan iya yin taimama? Hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum? Zan iya yin taimama? Qalu ma najidu laka rukhsatan wa anta taqdiru ala al-ma'i. Ai ba wata rukhsa, tun daga ruwa sai dai kai wanka ko da zaka mutu ne. Faghtasala, sai wanka, rotse kuma baya son ruwa, da ruwa ya shiga ciki mata, sai ya mutu. Falamma qadimna ala nabi sallallahu alaihi wasallam ukhbira bidhalika. Da muka yi so Madina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka ba manzo Allah labari ga wani ya samu rotse jikin shi, ba shi da lafiya, jikin shi an samu miki da kansa, rotse kenan. Sa'an nan yayi mafarki, amma in hakka tukatihi suka ce la najidu laka rukhsatan, babu wani rukhsa, wanka zaka yi. Sai wanka ya mutu. Wata kisan kuma shi ba rosa, wani ne baya son sanyi, aka yi mai tsanani, ya ce ya jama'a, ina wanka da ruwan sanyi fa zan mutu. Suka ce ba wani hali, sai dai ka yi wanka da ruwan sanyi ko ka mutu. Da aka ba manzo Allah labari sai ce qataluhu qatalahumullah, ala sa'alu idh lam ya'lamu. Me hana su tambaya da ba sani ba? Wa inna ma shifa'ul 'ayyi as-su'alu. Ai maganin jahilci tambaya. Innama kana yakfihi an yatayammama wa yu'assira aw yu'assiba. Ai ya isa shi yayi tayammama, ya nemi bandeji ya rufe kanshi. Shakka muza ala jurhihi khirqatan thumma yamsaha alaiha wa yaghsila sa'ira jasadihi. Wai ai sai ya ɗauki yayi bandeji kafa kan, sai ya shafa akan kan bandejin, ba sai ya taba kurjin ba. Sa'an nan ya wanke sauran jikin shi, shi kenan ya samu lafiya kenan ko? Ai sai da ilimi ake yi wayannan matsaloli, ana ta yi, ana ta tafiya. Wallahi ba zuwa kai ka zauna ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka ciccire abubuwa ba, kana kallo an zauna an bata lokaci an koya ma abu, saboda sakaci sai ka bar shi. To da matsala ta tashi sai ka rikice, ai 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 ba yanda za a yi, sai dai ka yi wanka. Yi wanka ya mutu, wallahi kana da laifi, kana da alhaki. وذهب أصحاب الرأي إلى أنه لا يجمع بين الغسل والتيمم. Ahnaf suka ce ai ba a hada wanka da taimama. In dai wanka zai iya yi yayi, in wanka ba zai yi ba sai ya taimama. Bal in kana aktharu a'da'ihi sahihan ghasala sahih. Yace in jikin mafi yawan jikin shine lafiyayye ne, ba miki a ciki, sai ya wanke wajen.
Wala tayammuma alaihi, ba zai taimama ba. Wa in kana al-aktharu jarihan iqtasara ala tayammum. Ya zama mafi yawancin jikin ne akwai kurji, ba za a iya ko ina za ta ba, akwai miki kaman kuna kaman komai, sai ce sai a yi taimama shikenan, ba za a hada guda biyu ba. واختلف أهل العلم في الجنب يخاف من استعمال الماء للبرد. Malamai suka ari juna ilimi cewa mutum ya yi mafarki ya yi janaba, ya samu janaba, mafarki ya ko menene ya yi dai, ga janaba ta kama shi, sa'an nan ga tsananin sanyi, ba zai iya ɗiban ruwa ya wanka ba don ba shi da inda zai ɗimama ruwan. To ya za a yi kuma sallah dole a yi ta ko? Faƙala a ibn Abi Rabah wal Hasanu yaghtasilu wa in mata. وقال مالك أي wannan ai ba za a faɗa ba ko. وقال مالك وسفيان يصلي بالتيمم وهو كالمريض. Imam Malik ya ce a'a, zai taimama shi da kamar mara lafiya ne. وقال الشافعي يصلي بالتيمم ثم يعيد إذا زال العذر وقدر على الغسل لأنه من العذر النادر. Imam Shafi ya ce zai taimama ya yi sallah, in ya samu ruwa in zai iya yin amfani da ruwan sai ya wanka ya sake sallah, saboda wannan uzuri ne da yake nadiri ne, kaɗan yake faruwa. Mazhabi nawa kenan? Uku. Zai yi wanka ko da zai mutu ne. A'a, zai bar ruwan ya yi taimama. A'a, zai taimama ya sallah, in an samu dama sai yi wanka ya rama sallah. To wanne ijtihadin yafi ƙarfi? Ruya anna Amr ibn al-As ajnaba fi lailatin baridatin fatayammama. Yace Amr ibn al-As ya samu janaba a cikin dare mai tsananin sanyi sai taimama. Watala wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Fa zukira lin nabi sallallahu alaihi wasallama wa lam yu'annif. Sai aka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce bai zargi, bai tsawata mishi ba, abin da yayi mai kenan, yayi daidai kenan ko. Lokaci ya cika, ya cika. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.